Goyon Kaka, littafi na biyu. Gare ki, Barista Rahama Raƙiba Nanna, tare da amarya aminiyar taki, Dr. Ummi Badi'at. Na gaishe ku. Jinjina da fatan alkhairi da kuma gaisuwa, fatan Allah ya kare min ke a duk inda kike hajiyata. Ba zan manta da ke ba a rayuwata. Zan kasance mai ci gaba da yi miki addu'a Humaira ta. Allah ya kare ki a duk inda kika shiga, ya yi miki kariya daga duk wani abin ƙi. Haka kuma zan ci gaba da roƙon Allah ya dawo mana da ke gida lafiya. Don haka, Allah ga mu gare ka. Littafin Goyon Kaka naki ne barista Rahama Raƙiba Nanna, domin ke ma ga dukkan alamu goyon kaka ce. Abubuwan da kike yi rankatakaf sun nuna alamun haka. Don haka wannan labarin naki ne, tukuici ne gare ki, kuma sadaukarwa gare ki. Ki kula min da kanki. Allah ya kare ki goyon kaka, ya dawo mana da ke gida lafiya ke ma. Ki gaishe min da babban ‘yar uwa Sista Jamila. Goyon Kaka littafi na biyu. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka tsaya, don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce gaba don jin yadda za ta kasance. Kasancewar shi ma Goyon Kaka labari ne mai tsawo na gaske, domin ya ma fi fuska biyu yawa. Nan haka na yi gaba. Ke ma goyon kaka sai kin zo mu haɗu a ciki.
Da misalin ƙarfe 4 ta tafi makarantar Islamiyya. A hanya ne suka haɗu da Kausar suka tafi gaba ɗaya. Suna tafi suna wasa da tsokana, don duk yaron da suka haɗu da shi sai sun ɗan dake shi sannan su sheƙa da gudu. Amira ta ce, Allah dai ya kiyaye ta Allah. Yau Malam Ɗalha ne yake tsaron makaranta, kuma dukan shi da zafi. Islam ce ta hayayyako mata ta ce ita fa ta yi nata a haka, hakan kuwa ta kama hanya ta tafi. Da ta ga ba su da niyyar tafiya su kuwa, sai wajen 4:30 suka ƙarisa nan ne suka tarar da ana dukan latti, yara sai kuka suke. Hakan kuwa suka shiga suna raba idanu, aka tsula musu bulala suka shiga aji suna kuka. Amira da ta gansu ta ce to me za ta yi in ban da dariya? Ta dinga dariya ta ce haƙƙin yaran da kuka daka a hanya ce. Su kuwa haushi duk ya biya kama su. ‘Yan kilas sai mamaki suke yanda Islam da Kausar suka zama ƙawaye, amma ba halin ai magana don sun gane a kule suke, kar ma su sauke kwandon bala'insu a kansu. A ɓangaren Aslam kuwa, lokacin tafiyar shi makarantar karatun shi da yake yi sosai, domin babban burin shi guda ɗaya ne ya ga ya zama soja. Ga tirenin kullum sai sun yi, tuni jikin shi ya fara murmurɗewa, dama gashi nan mai ƙiran ƙarfi. Ko yaushe suna waya da 'yan gida, wani lokacin har da yaran, amma ba su taɓa yi da Islam ba. A ran shi yana mamakin taurin kai irin na yarinyar nan. Ya sha ba wa Safuwan labarin ta, shi kuwa Safuwan sai dai ya yi dariya ya ce gaskiya yarinyar nan ta dace da kai, kyawunta ya yi ‘yar gida, kyawunta kawai a yi ‘yar gida da ita. Aslam ya ce kai, Allah ya tsare, me zan yi da ita? Ai ta min yarinya, babban yaro kamata na bige a tatsitsiyar yarinyar nan? Ha ba zai yiwu ba. Haka suka kasance yana ta tsokanan shi. Misalin ƙarfe 2 suke rabuwa da Safwan, amma duk ran da zancen ya tashi sai ya yi masa maganar Islam.
Islam kuwa a ɓangaren su rashin GD sai dai abin da ya ƙaru, domin a halin yanzu a makarantu biyu babu wadda bai san Islam da Kausar ba, don ba sa barin takwana. Don a boko ba su ƙyale kowa, don idan yaro ya musu ko ɗan secondary section ne, za su haɗu ne su masa rashin kunya ko su masa duka. Abin da yake taimakar su ɗaya, 'yan mata suna shakkar Uncle Hashim, don matashi ne ɗan ƙwalisa, ya iya ɗaukar wanka, 'yan mata rububinsa suke yi, 'yan samari kuwa suna shakkar yi musu yanayinsu, suna kuma shakkar Islam ɗin maza duk maza, don duk yadda suka kai 'yan gidansu Islam a makarantar suke yi. Haka in suka ɗauki Aslam da Amir waɗanda suka yi kandi, sai Taslim da bata isa makaranta ba. A aji ko Uncle Hashim ne ya gaji da yadda ake kawo masa ƙaran su Islam kullum, cikin alƙalancin su yake, ya ce amma su Islam lallai ba su canza hali ba ko, har sai da ya fara dukansu. Wannan kenan. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kasancewa daga Islamiyya har boko, su Islam sun gagari kowa, inda dai Allah ya taimake su suna da matuƙar ƙoƙari a fannin karatu. Sannan sai da ta san yadda ta yi aka daina kai su makaranta a mota, dawowa ne kawai ake ɗauko su, domin Islam akwai rigima. Don akwai wani lokaci da suke tahowa suka tari wani yaro ɗan class ɗinsu, Islam da Kausar suka yi masa wani irin yanayi, duk wai ya yi musu dariya ne a class, kawai suka masa duka. Lokacin da Uncle Hashim yake dukansu, duka dariya suka yi masa sosai, har da fasa ma yaron nan baki suka yi da ya ga ya ga masa uniform. Washe gari iyayen yaro suka je makaranta domin su ji dalilin dukan yaron su da Islam suke yi. Lokacin da aka kira su, suka yi tsilli tsilli da idanu. Discipline master aka sa ya zane su, aikuwa suka dinga kuka wi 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 har da majina da yawo. Sannan aka yi wa iyayensu waya, suka zo aka faɗa musu irin ta'asar da su Islam suke yi da Kausar, suka dinga bayarwa ba da haƙuri. To daga lokacin ne 'yan ajin nasu suka ɗan samu sauƙi. Lokacin da kuwa Abba ya koma gida, da yake faɗawa kaka abin da Islam da ƙawarta suka yi a makaranta, cewa ta yi to ai shine dai na biyu, dan ana kai ƙarar Islam ya fi haka, kuma da na kai ƙaran an yi wa Islam abin wani abu, to ni gwanda a kamin ƙaranta ta yi, don ko a ƙauye ma ba ta ɗaukar raini. Shi yasa nake alfahari da ita, saboda yarinyan tana da jini a jika, ba ta ɗaukar raini. Duk kuwa wadda ya mata ba za ta bar shi ba, duk ƙarancin shekarunta. Abba ya ce to Allah ya kyauta. Kaka ta ce amin, ya fita. Aslam kuwa yana can jiki duk ya canja, shi ma dama ya kasance mai siffan ƙarfi ne, balle kuma ya samu training. Yau ma kamar kullum suna dawowa daga training shi da Safwan, Aslam ya ce wallahi ina son je gida, na yi missing ɗinsu da yawa. Dariya Safwan ya ce ka yi missing ɗin 'yan gida ko dai ka yi missing ɗin Islam? Saboda na ga 'yan gida suna zuwa maka, suna zuwa ziyara. Kawai dai ka fito ka ce ka yi missing ɗin Jerry ɗinka. Ya ƙarisa maganar yana ƙyalƙyalewa da dariya. Tsaki Aslam ya ce Allah ya sauwaƙe mini, na rasa ma wadda zan yi missing sai wannan fitinanniyar yarinya. Kai baka san halinta ba ne. To ita fa koyaya muka zauna sai ta ɓata min rai, ko dan bata son farin ciki na ne oho. Safwan ya ƙyalƙyale da dariya ya ce shi yasa ai kuka zamo Tom and Jerry, kai Tom ita Jerry. Wallahi abokina za ku yi matuƙar kyau da rayuwar aure kai da Islam. Da kuwa zan koma gidanku da zama saboda na dinga kallon dirama. Ya kare shi maganar nasa da dariyan shaƙiyanci. Dariyan dai Aslam ya ce tabɗi, ai ko kaɗan ko a mafarki hakan ba zai yiwu ba, domin ba zan taɓa auren yarinyar nan ba. Na sha faɗa maka cewa ni babbar mace nake so na aura wadda za ta ɗauki larura ta, ba wannan tatsitsiyar yarinyar ba. Safwan ya tarbe ce taɓi, to ai ita ma da ka ganta nan girma za ta yi. Tsaki Aslam ya ce to ai na ga kai zancen daɗi yake yi maka. Ya ɗauki tawul ɗin shi ya shige bathroom nasa ya watsa ruwa. Safwan ya dariya sai ce wow Aslam na Islam, baka ga kanka ka ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Lokaci ya tafi, abubuwa da yawa sun canja, abubuwa da yawa sun faru, har da gama primary school ɗinsu Islam. Rayuwa tana yi wa Islam daɗi saboda rashin ganin Aslam, don ita har mantawa take yi ma da shi a rayuwanta. Lallai rayuwa ta miki daɗi. A ci gaba da labarinmu kuwa, bayan shekara 3, misalin ƙarfe 4, Islam tana zaune tana tsantsara kwalliyar ta kai za ka rantse da Allah wata shahararriyar 'yan mata ce a lokacin. A lokacin kuma duka-duka shekaranta 11 kenan. Amira ma tana gefenta tana shiryawa. Sun yi matuƙar bala'in kyau, sun haɗu a English wears ɗinsu, suka saka wando pencil black black da body hug, ta Islam purple ne, ta Amira kuma pink. Islam tana ta haɗu ba kaɗan ba. Ta gama shirinta cikin shahararriyar 'yan matan ce a lokacin da ta gama komai suka kama. Amira kuma sun yi kyau sosai. Wani arnin takalmi suka saka black mai tsini da igiya ma ake ɗaure shi. Fitowa suka yi suna tako, Islam ce ta yi juyi ta juyi ta kawai tana kashewa Yaya Haidar ido, ta ce, "My brother, to ya ka mu, mun yi kyau ko?" Ya ce, "Sosai ma kuwa, ai faɗar irin kyan da kuka yi ma ba ta baki ban ce." Ta ce, "To yanzu ka ɗauko makullin mota ka kai mu gidan su Kausar. Wanta Sagir ya haɗa mana fati." Ya ce, "Tsab, ku je, Isiya ya kai ku, ni yau bana jin zan iya fita." Kallon kaka ta yi tana shagwabe fuska, ta ce, "Kin ji shi ko kaka, wai ba zai kai mu ba?" Kaka ta ɗan sassauta murya ta ce, "Haba angona, ka daure ka kai su dan Allah." Tashi yayi ya ce, "To kun ci albarkacin kaka, ku zo na kai ku, amma fa ku sani wallahi ba zan ɗauko ku ba." Islam ta ce, "Mun ji, mun amince." Fita suka yi da anti amarya suka haɗu za ta shiga faɗin. Kaka ta ce, "To sarakanan yawo, ina kuma za ku je?" Sarab Amira ta ce, "Gidan su Kausar." Anti amarya ta ce, To wa kuka tambaya, kuma me za ku yi?" Islam ta zumburo baki ta ce, "Kaka muka tambaya, kuma Fati yayan su ya shirya mana za mu je, ya haɗa mana, kuma kaka ta ce mu je." Girgiza kai anti amarya ta yi ta ce, "To Allah dai ya shirye ku." A mota suka shiga, Islam na gaba, Amira na baya, kai su gidan Kausar. Gidan su Kausar ya juyo, da yake ba nisa ne gidan ba, babu nisa. Magana ne irin na Islam, ta ce sai a mota, wai ita ma yanzu ta zama 'yan mata. Shiga suka yi har faɗin maman su Kausar suka gaishe ta. Cikin gidan yayan Sagir ya saka aka yi gyaran komai da komai, aka ƙawata gurin. Ita ma Kausar irin dress ɗin da suka yi Islam suka yi, amma ta ita ma ta yi, amma ita nata body hug da ta haɗa da komai da veil ɗinsa red red ne nata. Ƙawayensu maza da mata suka zo gurin, har da yan islamiyar su sai da suka zo. Sagir ya kalli Islam ya ce, "Pretty, kin ga kyawun da kika yi kuwa a yau? Aikin haskaka gurin nan tamkar zara a cikin taurari." Wani irin farfari ta da idanu ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kai yaya Sagir, kar ka bani kunya mana." Ya ce, "Au, baki yadda ba kenan ko, Pretty?" Murmushi kawai ta sake yi, wadda har sai da wani dimple ɗin nan nata suka ɗan lotsa. Ta rufe idanunta da hannunta. Kama hannunta ya ce, "To taho mu je mu yi rawa." Suka shigo, DJ ya saka musu kiɗa, suka fara rufa musu baya, suka fara cashewa da rawa. A ɗaya ɓangare kuwa, a daidai wannan lokaci, a daidai gate ɗin gidansu ya sauka a tasi, sanye yake da white T-shirt da kuma wando baƙi na sojoji, kanshi da hula, ya ɗaura ainihin rigar uniform ɗin a ƙugunsa, yana rataye da wata ƙatuwar jaka a kafaɗarsa. Yana da tsayi domin irin haɗaɗɗun nan ne, jikin shi ne zai tabbatar maka da cewa ƙaƙƙarfan mutum ne, don irinsu ne ake kira da lion shape. Hulan ya cire ya ƙare wa area ɗin kallo. Subhanallahi shine abin da ya faɗa saboda haɗuwar saurayin nan ya haɗu. Saurayin chocolate color ne, yana da wani irin sexy eyes wadda idanunsa kaɗai suke ƙawata shi. Yana da kuma cikar gira, ba irin baƙi irin kwantacciyan nan. Dogon hancin shi wadda ya kasance har baka yayin da yake Yayin da yake da ɗan madaidaicin baki, leɓɓan shi pink color ne wadda ta ido kaɗai zaka gane zai yi laushi. Yana da ƙawataccen saje, yayin da wani irin gashi ya biya zagaye baƙin fiskan nan nashi baƙiƙirin, wani irin sihirtaccen kyawu ne da shi. Murmushi ya sake lokacin da ya ƙarewa layin kallo. Ai susu cewa ni kaina na yi, domin sai da na kusa mantawa da abin da nake yi. Haka kuma sai da wayar nawa ta kusa faɗuwa saboda bayyanar jerarrun haƙoran nan nashi farare tas, yayin da siririyar wushiryar nan nashi ta ƙawata tsakiyarsu. Daga kumatun shi na dama kuma ya wani ɗan lotsawa. Ya daidaita zaman jakar nan nasa a kafaɗarsa, ya fara tafiya irin ta zaratan maza, yana wani irin taku da ƙarfinsa. Ni dai a tunanina zai iya kai 25 shekara fa kenan, amma a yadda yake sai ka yi tsammanin ɗan shekara 30 ne. Lallai kam. Sai da na ga gidan da ya shiga, mutsuke ido ne na ce, "Kai, wannan ba dai ya Aslam ba ne? Kar dai shi ne ya zama wannan ƙaƙƙarfan namiji." Da gudu na bi shi ganin zai shige gidan. Anti Amarya ce ta fara ganin shi a lokacin da ta fito daga fat ɗin kaka. Fara'a fuskanta ta sake, ta faɗaɗa mursa fara'arta a fuskanta. Da sassarfa ya ƙariso gurinta, jakar shi ya ajiye, ya rungume ta. Wani sanyayyen numfashi ya sake ya ce, "I miss you, my auntie." Ita ma dariya ta yi, ta zare shi daga jikinta, ta saki dariya ta ce, "Lallai my son, ka shammace mu ko?" Wani irin murmushi wanda ya ƙara fito da ainihin alhinin ilahirin kyawunsa ya ce, "Ai surprising ɗin ku dama kawai na shirya." Ta ce, "Lallai kam, kuma ka yi nasara. Ka ce ka gama." Hannunsa ta kama, daga ɗayan hannun kuma ya ɗauko jakar shi, suka ƙarisa shiga cikin gida faɗin Momi. A falo suka tarar da Momi tana kallon Arewa 24. Da sauri ya saki hannun Anti Amarya je rungumi momin su. Dariya Momi ta ce, "Anti, antin yara fa, gaskiya yaron nan naki baya girma. Ki ga yadda ya zo ya wani girma ya turmushe." Shagwaba a fuska ya ce, "Kai my mom, yanzu ba ki missing ɗina ba?" Ni ma kaina dariya kawai nai, ba ma ni ba ma yadda yake wani shagwabe fuska. Anti Amarya kanta sai da ta yi dariya ta ce, "Kai, a'a momi, ai duk cikin kewar ku muke." Tashi Aslami ya ce, "Su Daddy ba su dawo ba ne?" Momi ta ce, "Eh, suna kasuwa." Ya ce, "Ok, bari na je na ga my grand nani." Da sassarfa ya fice. Momi ta ce, "Antin yara, to ki ga yadda ɗanki ya wani zama ƙato." Dariya Anti Amarya ta ce, "Ai kin san soja, aikin soja ba wasa ba, shi yasa kika ga ya zama haka. Nake alfahari da ɗan nan na." Dariya Momi ta ce, "Gaskiya haka ya kamata." Tashi Anti Amarya ta ce, "To bari dai na je na haɗa my son abin da zai ci tunda bai sanar da mu zuwansa ba." Momi ta yi dariya, ita ma tana farin cikin irin yadda Fatima take son ‘ya'yan nan nata. Da sallama ya shiga faɗin kaka. Kaka ta tashi da hanzari tana, "Wa nake gani kamar mai gidana?" Da sauri ya ƙarisa ya hau juya kaka da kyau, ya ɗaga ta sama yana juya ta, sai da yawan yana ta tamkar fanka, sannan ya rungumo ta ya sauke da ita tana mai da numfashi ba kaɗan bai ce, "Wallahi matar, na yi kewarki sosai." Da sauri kaka ta ƙwace jikinta ta koma ta zauna ragwaje kan kujera tana mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Ta ce, "Lallai Aslam, yau na tabbatar da sojoji ba su da imani ko kaɗan a ransu. Wayo Allah, kuma ba ku da tausayi, babu ji ba gani, kana waina ne tamkar fanka." Su Ihsan da suke zaune a falo sai dariya suke yi. Aslam ma murmushi kawai yayi ya ce, "To Allah dai ya baki haƙuri, uwar gidana, wai irin yadda na yi kewarki ne nake nuna miki murna na." Ta doke hannunsa kawai ta da yake kan cinyar ta ya dora ta ce, "Naji." Murmushi yayi ya tashi yana so sakeya. Kallon su Isa ne ya ce, "Wai kai kukan dan ubanku ba ku iya gaisuwa ba ne?" Suka gaishe shi ya amsa, sannan ya fice yana, "Kaka, ki dan dama min fura." Yana fita yake cibis da Amir da sauri suka rungumi junansu. Amir ya ce, "Dawowa ta kenan daga school, Anti Amarya take ce mini ka da." Aslam ya ce, "Shigowa ta kenan." Amir ya ce, "Amma babu sanarwa."
Aslam ya ce, "Eh, surprising ɗinku kawai nake son na yi." Amir ya ce, "To gaskiya kuma kayi nasara." Faɗinsu suka ƙarisa a bedroom ɗin shi. Aslam ya buɗe ya shiga, Amir na bin shi. Kayan jikin shi ya rage, ya zama daga shi sai wani short sai kuma vest. Ya ɗau tawul ya shige ya watsa ruwa. Amir kuwa ɗakin ya fara karkaɗewa, ya cire bedsheet ɗin ya canja, ya saka wani dan ma ɗakin babu wani dotti ba da te ba. Kusan duk sati ana share ɗakin, ana gyara shi, a canza masa zama. Wannan kenan. Kafin Aslam ya fito ya gama gyara ɗakin, ya mopping ɗin komai duka, ya gyara komai ɗakin, ya sa turaren wuta. Tuni ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Ni ko na ce, "Lallai Amir, matarka ta huta irin wannan gyara haka." Da Aslam ya fito, mamaki ne ya kama shi, ya kalli Amir ya ce, "Ah, my brother, wa ya gyara ɗakin nan haka?" Murmushi Amir ya ce, "Wa ka gani a ɗakin?" Aslam mamaki ne ya kama shi, mamakinsa baya ɓoyuwa a fuskarsa, ya ce, "Yanzu kana nufin kai ne ka gyara ɗakin nan?" Limshi idon sai ya kwanta a gadon ya ce, "Ni na gyara mana." Aslam ya ce, "Lallai ɗan samari ka huta. Kai wallahi ko aure kai matar ka ma ta huta." Murmushi Amir ya ce, "Kai ma dole ka koya ai." Aslam dole ka koya ce tabɗi ba zai yiwu ba ma. Ya shiga gaban dressing mirror, ya shafa mai, ya taje sumar shi, ya fesa body spray, ya sa jallabiya, ya ɗauko cikin jakarsa ya saka, sannan ya feshe jikin shi da turare. Daidai lokacin da aka fara kiran sallar magariba, a nan suka ɗauro alwala masallaci suka fito da yake a layinsu. Ana idar da sallah kuwa suka dawo. Dadi da Abba suka je suka gaisar da suke faɗin Momi. Abincin da Anti Amarya ta haɗa masa a faɗin Momi ta kawo masa saukar. Wannan dinner ne aka yi ba kaɗan ba. Amir ya ɗauki jug da coconut drink ɗinsa wadda aka yi masa suka wuce faɗin kaka. A can suka tarar da yaran gida sun sa kaka a gaba suna ta mata shakiyanci. Zama Aslam ya ƙare wa 'yan ɗakin kallo ya ce, "Wai kaka, ina 'yan matan nan naki suka je ne?" Kaka ta ce, "Oho, sun tafi gidan su kawarsu Kausar. Wan Kausar ne ya haɗa musu party, kun san sun gama ƙaramar makaranta." Cikin ɓacin rai ya ce, "What?" Nan take muryan shi ya canja ya karaɗe gidan gaba ɗaya. Tuni sauran yaran duk suka nutsu. Ya ce, "Yanzu kaka, ashe har yanzu ba su yi hankali ba? To tun ma ƙarfe nawa suka tafi?" Aidari ne ya ce, "Ina ga ƙarfe 4 ne, kuma ni na kai su." Idanun shi ne da suka yi jawur ya wani jujjuyawa kansu suka fito su biyu. Ni kuwa ina kallon su na ce, "Tabɗi, ran maza ya ɓace." Ya ce, "Wane ne ba su damar tafiya?" Kaka ta yi tarab ta ce, "Ni na ba su, ko ban isa ba ne?" Tashi ya tsallake abincin ya fita. Da ya fara ce, "Zo ka raka ni gidansu." Haidar da sauri ya tashi. Amir kuwa ɓangaren su ya koma, dama shi ba shi da magana sosai, shi yasa yaran ba su fiye tsoronsa ba ma. Su Aslam sun je gidan, a gate ɗin ya fita ya yi knocking, mai gadi ya fito ta ƙaramar ƙofa. Aslam ya ce, "Sannu baba." Baba mai gadi ya ce, "Yauwa, sannu ɗan nan." Aslam ya ce, "Da Allah ka shiga cikin gidan nan ka kirawo min Islam da Amira." Baba mai gadi ya ce, "Yanzu nan suka fita da Sagir a mota." Godiya Islam ya yi, ya bi juya ya shiga mota suka koma gida. Zuciyarsa in banda suya babu abin da take da raɗaɗi. Haka kuma suka ƙarisa gida lokacin ana kiran sallar isha'i. Tura Haidar ya ce, "Je ka gano in sun dawo ka ce su zo, ina neman su su same ni." Haidar ya ce, "To." Aslam ya shiga part ɗinsu domin ya yi alwala. A ƙofa suka haɗu da Haidar. Ya dawo ya ce, "Na je ba su dawo ba." Aslam ya ce, "Okay." Ya fita zuwa masallaci. Haidar ma shiga ya yi alwala ya fita masallaci. A haka har suka dawo masallaci. Suna dawowa gida, Aslam direct part ɗin kaka ya nufa ya gani ko sun Islam sun dawo. Amma da ya je nan ma ba sa nan. Lokacin da yake tambayar kaka wai har yanzu yaran nan ba su dawo ba, buɗan bakinta sai cewa ta yi, "Eh, ba su dawo ba." "To wai ma kai menene naka ne na damuwa? Daga dawowarka zaka ɗaga mutane hankali. Ni na san su Islam ba za su ɓata ba a cikin Kano, kuma komai dare yaron nan zai dawo da su." Tsaki Aslam ya fice daga faɗin kakatan ƙofar gidan ya fita, sai zagaye yake yi a ran shi yana, "Wannan wace irin rayuwa ce, yara ƙanana su fita daga gida su kai har wannan lokaci ba su dawo ba, babu wanda ya damu?" Tsaki yayi yana horar da wani irin iska mai zafi daga bakinsa ya ce, "Dole yau zan ɗauki matakin gyara, na gyara ma yaran nan zama, daga su har kakan da take ƙin barin su da tsawatar musu da bata yi.
Kusan minti 30 ya ɗauka sannan ya ga wata mota ta shigo layin. Fakin ta yi a ƙofar gidansu da hucinsa ya tafi wajen motar, ɓangaren direba ya tafi ya fara knocking. A hankali Sagir ya sauke glass ɗin motar window ya kalli Aslam ya ce, "Malam, lafiya?" Aslam ganin Islam a gaba tana shan ice cream shine ya daɗa ɓata masa rai. Da sauri ya buɗe gaban motar ya shaƙo wuyan Sagir ya ce, "Gidan uban wa ka kai yaran nan a daren nan?" Sagir ya ji matsa sai ya raba idanu yake su Islam suka yi sauri suka fito jikin Amir da Kausar sai rawa ya fara yi. Islam kuwa ko a jikinta sai ma zumbura baki da ta ce, "Haba ya Islam, da Allah ka sake shi, ice cream fa da shawarma ya je ya saya mana." To ta juyo tana kallon su. Amira ita dai shiru kawai ta yi. Aslam ko mamaki ne kama shi, da sauri ya cillar da Sagir gefe, saura kaɗan ma ya kifu. Ya kalle shi da idanunsa da suka yi ja ya ce, "This is the first and last warning. Wallahi duk ran da na ƙara ganin ka da ƙannena." Ya yi wani irin murmushin mugunta gefen bakinsa kawai ya gyaɗa kai da sauri ya shige mota. Kausar ma ta shiga mota. A 360 ya bar wannan layin tashin hankali. Su Islam ne suka juyo za su shige gida. Ya yi sauri ya ce, "Ku je ku ajiye kayan kwalamar nan taku, tunda kun zama mayu kwaɗayayyu, ku zo ɗakina ina jiran ku." Islam ne ta murguɗa baki ta ce, "Wallahi mu ba mayu ba ne, in ma mayu ne mu ɗin to kai ma ka tabbata maye ne." Ta ja hannun Amira da jikinta yake ta rawa suka shige gida. Zaune suka tarar da kaka. Da sauri Islam ta tafi a ɗarare ta wuce cinyarta ta ce, "Wash kaka, mun dawo, wallahi kaka na gaji sosai. I'm very tired saboda mun yi rawa sosai." Kaka ta ce, "To sannan ku, tun ɗazu wancan mai bakar zuciyar yake zaryar neman ku kamar yadda na aka ce za a sai da ku." Dariya Islam ta ce, "Ai yana nan, Aslam mugu ne, kin ga yadda ya shaƙe wuyan yaya Sagir kuwa?" Kaka ta ce, "Lalle bai kyauta ba." Kaka ce ta kalli Amira da take tsaye ta ce, "Ke kuma fa kin tsaya kikam kina mazurai tamkar wadda ta yi wa sarki ƙarya." Amira ta ce, "Ya Aslam ne ya ce wai mu je mu same shi a ɗakin shi." Kaka ta ce, "To babu inda za ku je." Islam ta yi maza ta tashi ta ce, "Kaka, kar ki yi mana bakin ciki, kila tsarabar mu zai ba mu." Kaka ta yi tsaki ta ce, "To ku karɓo uwar tsaraba ma ba tsaraba ba." Ni ko da nake gefe na ce, "Lallai kam Islam har yanzu da sauranki, za ku karɓo tsaraba babba ma kuwa, ku je ku karɓo to." Aslam kuwa zagaye yake ta yi a ɗakinsa, hannunsa sakale a bayansa, ya ce, "Lallai yarinyar nan ni za ta mayar wa magana, har take ce min wai in su mayu ne ni ma maye ne. Lallai yau zan tabbatar mata da ni soja ne kuma ba na wasa ba, zan gwada mata kaɗan daga cikin irin horon da aka bamu na soja." Islam da Amira ne a ƙofar ɗakin Aslam. Amira ce ta tsaya ta ce, "Ni fa Islam tsoro nake ji, kar mu je ya dake mu, kin san an ce sojoji ba su da imani ko kaɗan a ransu." Islam ta yi tsaki ta ce, "To in dukan mu zai yi, tsayawa zaki iya dake ki? Menene amfanin ƙofofin da Allah ya yi miki? Ba sai mu ba wa wandon mu iska ba." Ta ƙarashe maganar da buɗe baki. Aslam suna shiga Islam ta ce, "Ga mu." Tana murguɗa baki da wani irin yanayi, murmushi yayi irin na mugunta. Ce, "Za ki gane." Ya ce, "To ku zauna, ina zuwa." Da sauri Islam ta tafi bakin gado ta zauna. Amira kuwa a kujera ta je ta zauna. Wanda aka ajiye guda biyu ta zauna a ɗaya. Duk a ɗarare suke. Aslam kuwa yana fita ne duba ɗakin Amir ya ga baya ciki, ya ce da kyau, saboda baya so in ya fara azabtar da su Islam, a samu mai kwatar su. Ya je ya duba ɗakin su Haidar Numma da su Yusuf ba sa cikin. Murmushi ya je ya sakarwa faɗin ki gaba ɗaya, sai ya kulle ɓangare. Ya sa ki a aljihu. Tuni ya murtuke fuskansa tamkar bai taɓa dariya ba. Cikin Islam ne ya bada wani irin ƙara, wani ku, saboda yadda ya bata tsoro tamkar zaki. Ƙarisowa ta ya yi kusa da ita, ya ɗaura ƙafarsa a jikin gado daidai inda Islam take. Ta ce, ya ce, "Ni kike cewa maye?" Duk da ta tsorata da irin kallon da yake mata, hakan bai hana ta murguɗa baki ba ta ƙwarai kuwa, lallai fa ni kam na ce to mai hali dai baya fasawa, baya fasa nuna halinsa.
Na ce, "To kai ne fa kace mana mayu, kuma na ga mu da kai duk abu ɗaya ne ya yi mu." Bata ƙarisa magana ba ya dake ta a bakinta wani lafiyayyen mari da ya dalla mata, tana ihu kamar wadda ake zarewa rai. Tuni Amira ta hau kuka don ta san ita ma nata dukan yana nan yana jiranta. Da hannu ya yi mata alamar ta yi shiru shiru. Zabur zumbura baki ta yi, hawaye yana bin fuskanta. Ya ce, "Wato har kun yi girman da za ku tafi wani wuri ko wani ƙato ya haɗa ku a mota ya ɗauke ku, wai an haɗa muku fati, sannan bayan ya gama ya ɗauke ku ya kai ku yawon shaƙatawa ko?" Da sauri Islam ta ce, "Ba yawo muka tafi ba, ya kai mu ne mun sha ice cream da shawarma kawai ya siyo mana." Da sauri ya kai hannu zai doke bakinta, ita ma cikin zafin rai ta yi ƙasa da kanta. Ya bugi iska ya ce, "Wato ke bakinki ba zai mutu ba ko? To maza ku tashi ku yi mini abin da ya kamata, ku kama kunnenku." Kamin nan kunnen kama kunne suka yi, ciro bel ɗin wandon shi na kayan sojoji ya ce, "Daga yau ko da wasa duk wanda ya ɗago kai daga cikinku zai gane kuransa." Nan suka fara jin saukan bel ɗin nan a gadon bayan su. Tashi suka yi suka fara kamun kunnensu. Shi kuwa kowa komawa ya zauna kujera ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, ya ɗaura ƙafa ɗaya akan a ƙafa ɗaya, yana shan lemunsa na gwangwani. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci duka abin nan sun ɗauka wasa ne, suka ga sun fara yi, sai gashi sun fara wani yanayi. Ya ce, "Ku ɗago mana." Suka fara kuka, suna fara kuka dukansu biyu. Hakan kuwa ya fara yawo da majina, amma ya ce ya tashi ya toshe kunnensa da earpiece ɗin wayansa yana jin waƙa. Sai da aka ɗauki kusan minti 30 suka ɗauka duk sun haɗa gumi. Amir ne ya zo zai shiga faɗin, ya ji an kulle. Kiran layin Amir Aslam ya fara yi, yana ɗagawa ya ce, "Mazaje, wai ina ka shiga ne? Na zo na ga ƙofar a rufe." Aslam ya ce, "Bari zan zo na buɗe maka." Tashi yayi ya kalli su Islam ya ce, "Ku tashi." Tasowa suka yi, amma suka ji bayan su ya riƙe. Islam ta ɓare baki tana cewa, "Wayyo bayana." Ta koma ta zauna. Lokacin Amira har ta fice. Kallon ta ya ce, "Oh, wato baki gaji ba kenan, to ki ci gaba." Da sauri ta tashi tana, "Wallahi na gaji." Murmushi yayi, ƙofar suka karisa ya buɗe musu, da sauri suka fice. Islam ce ta juyo ta ce, "Allah ya isa, mugu azzalumi, Allah sai ya saka mana." Ta falfala da gudu, Amira ma ta rufa mata baya, wanda suka bar wurin tamkar iska. Ita ma ta mara mata baya, gudu suka falfala da shi suka bar wurin. Aslam ne ya murmushi ya girgiza kai ya ce, "Yarinyar nan ba za ki taɓa gyaruwa ba, Allah shirye ki." Amir kuwa kallon Aslam ya ce, "Me ka musu ne? Na ga gaba ɗaya sun yi wani yanayi." Ya ce, "Kawai na ɗan ba su punishment ne saboda fitan da suka yi suka kai dare." Murmushi Amir ya ce, "Allah da ya kyauta." Aslam ya amsa da amin, suka shiga faɗin nasu. Islam kuwa suna fita kankace me har ta kai faɗin kaka a guje. Dama a wajen gudu fa Islam tamkar yar barewa take, ta faɗa kan kaka da take kwance a firgice. Kaka ta tashi dan bacci ya fara ɗaukanta, ta ce, "Lafiya ke, lafiya? Za ki faɗo min kai, so kike ki karya ni?" Baki Islam ta sa ta zumburo ta ce, "To ba ya Aslam ne ya saka mu kamun kunne ba." Ta ƙarisa. Amira ma ta shigo tana mai da numfashi. Islam tana ganin yadda take mai da numfashi yasa ta yi dariya. Dariya da ta hau kyalkyalawa ne ba ƙaƙƙautawa. Amira kuwa ranta ya ɓaci saboda tana ganin rashin kunyar da Islam ta yi wa Aslam ne yasa ya saka su kamun kunne. Ganin Islam ta ki daina kuka dariyan ne yasa Amira ta fara kuka, kawai ta tashi ta shige ɗaki. Da sauri Islam ta shiga ta bi ta tana ba ta haƙuri, "Haba, menene menene kuma sista na fishi? Da Allah ki yi haƙuri." Ta tashi ta bi ta da ƙyar ta rarraso ta saboda yadda kafafunta suka yi mata ciwo. A kwance ta tarar da Amira tana kuka, wani irin kuka, wi wi wi. Da sauri Islam ta ƙariso ta ɗago ta ta rungumo ta tana ba ta haƙuri, "Haba sista, da Allah ki yi haƙuri, in dai ni na ɓata miki rai, kuma wallahi na ci alwashin zan ɗauka mana fansar abin da ya mana, kamar yadda ya saka mu wahala, mu ma sai mun rama, Ban kai yadda na muka sha ba. Da sauri Amira ta tashi ta ce, "To me zaki masa, sister?" Islam ta yi wani shegen murmushi ta ce, "Kawo kunnen ki na faɗa miki." Amira ta miƙa mata kunne ta raɗa mata magana wadda ni dai ban san me ta faɗa mata ba. Da sauri Amira ta zabura ta matsa daga kusa da Islam ta ce, "Gaskiya sister, ina jin tsoro." Hararanta Islam ta yi ta ce, "Ke fa banziya ce ko kin fiye tsoro? Wallahi kina nufin wahalar da ya bamu nan zai ci bulus kenan?" Islam ta girgiza kai ta ce, "Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai na rama, kuma har da ke za mu haɗa filan ɗin." Wannan kenan. Lallai kam. To fa, wai wani irin mataki Islam za ta ɗauka ne wajen ɗaukar fansanta? Don haka ku dai ku biyo ni don jin yadda za ta kaya tsakanin Islam da Aslam a cikin littafin Goyon Kaka. Da ƙyar Islam ta tashi ta shiga bathroom ta haɗa ruwa mai zafi ta gasa jikinta. Sannan ta samu sauƙi ta haɗa wa Amira ta ɗauro alwala ta fito ta tashi. Amira ta yi ta ce ita ma ta shiga ta gasa jikinta za ta ji daɗi. Haka ta shiga ta saka sleeping dress ɗinta mai kyau purple da shi mai tsantsi, doguwa ne, ta feshe jikinta da turare, ta sa dogon hijab, ta haɗa sallar magariba da yake ba su yi da ita ba, ta yi isha. Bayan ta yi isha'i ne ta yi shafa'i da wuturinta. Lokacin Amira har ta fito, ita ma ta shirya ta tada nata sallar, ta fito ta ɗauko musu kayan da Sagir ya sayo musu. Lokacin da Amira ta idar da sallah, zama suka yi suka fara cin abinci. Islam ce ta kyalkyale da dariya ta ce, "Sister, kin ga idanun yaya Sagir ɗazu? Gaskiya ya ji shaƙa." Dariya Amira ta yi ta ce, "Taɓi, yaushe ma na kula da shi? Ni ma ina cikin wani hali." Bayan sun gama ci ne Amira ta buɗe bed size ɗin cabinet ta ɗauko musu da paracetamol ta balla ta sha, ta miƙa wa Islam ta ce, "Sister, ki sha saboda ciwon jiki." Ya tsina fuska Islam ta yi ta ce, "Tabbi, ni ba zan sha ba, kin san bana shiri da magani, balle uwa uba allura." Amira ta ce, "Kin huta." Ta mai da maganin ciwon cikin loka, duk suka yi light off na ɗaki suka kwanta. Washe gari da safe su Islam ne zaune a falo suna breakfast. Aslam ya sallama ya shigo ya gaida kaka. Amira cikin rawar jiki ta gaida shi ya amsa. Islam kuwa sai masa kallon up and down ta wani ɗauki kai. Ganin da Aslam ya yi Islam ba ta da niyyar gaishe shi ne yasa ya haɗe giran sama da ƙasa ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Wani sheƙeƙe ta yi tana kallon sa ta ce, "Au, yaushe ka shigo ne? Ai ban ji shigowar naka ba." Wani baƙin ciki ne ya kama shi tun daga zuciyar shi. Ta dube shi ya tashi ya yi kanta da ƙarfi ta kwala ƙara ta kwasa da gudu ta yi bedroom ɗinsu, shi ma ya kwasa da gudu ya bi ta. Ƙoƙarin saka key take yi ya danna ƙofar cikin zafin rai yana shiga ya saki, ya san ba za ta iya biyo su ba, kaka za ta zo ta hana su. Ihu ta saka tana kwalalo ido ta ce, "Na shiga uku." Ta kwasa a guje ta yi bedroom, ta taku biyu ya ya damƙo ta, ta saka wata irin razananniyar ƙara ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri." Kaka ya jiyo tana buga ƙofa tana, "Wai me yasa Aslam kake takura wa yarinyar nan ne? Tamkar ita kaɗai ce yarinya a gidan nan." Ta hau buga ƙofa tana wani buga da ƙarfi, "Ba za ka buɗe ba?" Tsaki Aslam ya yi kwakwaɗe Islam a kai ya ƙyale ta ya ce, "Idan har ba za ki shiga hankalinki ba, to wallahi daga yau ba zan gaji da dukanki a gidan nan ba." Ya tunkuɗa ta kan gado zai buɗe wa kaka ƙofar, shi kuma ya fita. Islam da ta ga fitar ta ce, "Allah ya isa mugu kawai." Kaka ce ta shigo har tana harɗewa ta ce, "Me yayi miki kike ihu haka?" Dariya Islam ta yi ta ce, "Babu abin da ya mini. Duka na zai yi shine ya fasa." Kaka ta ce, "Ya nema wa kansa lafiya, dan da ya da keki da yau ɗin nan zai gane kurinsa, da ubansa zan haɗa shi." Murmushi Islam ta yi, ta yi dariya ta ce, "Shi yasa nake daɗa son ki kakata ta kaina." Murmushi ta yi kawai, ni kuwa da nake gefe na ce, "Taɓi, to ita kakan nan kenan haka za ta zauna ba za ta taɓa ganin laifin Islam ba? Lallai ni ma da hali sai na kwakwaɗe ta. Haka kawai ba za ta taɓa ganin laifinta ba sai na Aslam, duk da kuwa rashin kunyar da Islam take yi wa Aslam ɗin. To na dai yi shiru. Da misalin ƙarfe 4 su Islam suka shirya suka tafi Islamiyya, har gidan su Kausar suka biya mata. Islam ta ce, "Ina ya Sagir ne?" Kausar ta ce, "Momi ta aike sa." Kausar ta ce, "Tabbi, lallai wannan wannaku yana da bakar zuciya.
Wai dama ɗan gidanku ne? Ban taɓa ganinsa ba. Islam ta karkatar da baki ta ce, shine fa yaya Aslam da ya tafi makarantar sojoji jiya ya dawo. Zaro ido Kausar ta yi ta ce, tabbi, ki ce Allah ya taimake mu wa, ni fa ba zan ƙara zuwa gidanku ba ma sai ya tafi. Dariya suka tuntsire da shi dukkan su inda suka haɗa suka ƙarisa makaranta suka tafi. Washe gari da misalin ƙarfe 1, Islam ce take cewa Amira, wai ba za ki shirya mu tafi ba? Amira ta ce, ni dai gaskiya tsoro nake ji. Tsaki Islam ta yi ta ce, shi yasa ba za ki taɓa ci gaba ba, haka za a cuce ki ki ce ba za ki iya ramawa ba. To wallahi sai kin zo mun je. Hijab Amira ta ja ta saka. Islam ta ce, yauwa kaka, ki bari za mu je gidan su Kausar. Jiya Islamiyya an ba mu assignment, to yaya Sagir ne zai mana. Kaka ta ce, to Allah sarki dan albarka, ya kyauta kuwa, ku gaishe min da maman nasu. Islam ta ce za ta ji. Suka fita a hanya Amira sai lallaba Islam take akan ta yi haƙuri, amma Islam ji take tamkar ana ziga ta. Ni kuwa cewa ne, to koma menene Islam take son yi ne? Oho, to koma me dai, ku biyo ni mu biyo su don jin yadda za ta kaya. Gidan su Kausar suka shiga. A falo suka tarar da mamin su Kausar, suka gaishe ta. Ɗakin Kausar suka shige, suka shiga ɗakin bacci suka tarar da ita tana bacci. Islam ta daka ta dake ta, firgita ta yi ta tashi tana mutsutsuke ido. Tsaki ta yi ta ce, gaskiya bestie, kin shan mace ne. Ya ma za a yi ina bacci na mai daɗi ki zo ki tashe ni? Kin katse min bacci na. Harara ta Islam ta yi mata ta ce, ke har wani lokacin bacci kike da shi? Kin manta niyyar ɗaukar fansan mu? Da sauri Kausar ta diro daga kan gadon bathroom ta shiga ta watsa ruwa ta yi brush ta ce, dama yanzu nan ni ma na kwanta. Murmushi Islam ta yi ta ce, yawwa bestie. Hijab Kausar ta saka suka fita. Kausar ta ce, mami, bari mu je gidan su Islam. Mami ta ce, to ku gaishe min da kaka. Islam ta ce, au, ta kama baki ta ce, mami, kaka fa ta ce na gaishe ki, na manta. Murmushi mami ta yi kawai ta ce, ina amsawa. Fita suka yi. Islam ta ce, ku zo ku raka ni, na gano ya Sagir. Kausar ce ta ce, da Allah ki zo mu tafi. Ta kamo hannunta. Firgicewa Islam ta yi ta ce, da Allah sai na je na gan shi, jiya fa da na zo bayan baya nan. Ta yi hanyar ɗakin shi. A falo ta gan shi zaune ya dukufa yana danne danne a laptop ɗinsa. Daga ganin abin da yake mai muhimmanci ne. Sadab sadab ta yi ta kwala mai ƙara a kunne. Firgita ya tashi, saura kaɗan ma ya taka laptop ɗin. Islam tana ganin haka ta hau dariya har da zama. Sagir ganin hakan ne ya ɓata rai har da juya baya wai ya yi fushi. Da sauri Islam ta daina dariya ta tafi ta kama hannun shi ta ce, haba yayana, fushi za ka yi da ni? Murguɗa mata baki kawai ya ce, eh ɗin na yi fushi. Da sauri ta toshe bakinta saboda wata dariyar da take shirin fito mata ta ce, to ka yi haƙuri. Murmushi ya ce, to na haƙura. Kallonta ya ce, my pretty, wane ne wannan na last yesterday wadda nake kallon shi nan? Kallon shi kawai ta ce, yayana ne fa. Sagir ya ce, pretty, na ga kamar kishin ki a idanunsa, don Allah kar fa ki yadda ya raba mu, ina matuƙar son ki cikin zuciyata da dukkanin jikina. Dariya ta yi don ita bata gane me yake nufi ba. Kausar ce ta shigo ta ce, wai ba za ki zo mu tafi ba? Kin shanya mu. Sagir ne ya kalli Islam ya ce, ina za ku je? Ta yi masa kiss a kumatu ta ce, wani guri za mu je? Ta sheƙa da gudu ta kama hannun Kausar ta ce, mu je. Sagir kuwa murmushi ya shafo kumatun shi inda Islam ta masa kiss. Yana murmushi. Lallai kan akwai babbar matsala. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka fito wajen wani ghetto area ne, saboda su area ɗinsu a GRA ne. Abinda suke nema ba za su samu a can ba saboda kowa cikin ƙaton gida yake da gate ga kuma mai gadi. Wani yaro suka gani. Da sauri Islam ta ce, yawwa, don Allah yaron nan, ina ake sayar da kayan miya busasshe? Wani gida da yake kallon su ya nuna musu ya ce, can ne gidan. Islam ta yi masa godiya suka ƙarisa. Sallama suka yi suka shiga gidan suka gaida matar ta amsa. Islam ta ce a bata karkashi. Taɓi, to me kuma Islam za ta yi da karkashi? Matar ta ce, na nawa? Islam ta ce, na 50.
Matar nan ta karɓa ta saka musu a baƙar leda, suka karɓa suka fita. Islam kuwa ta sheƙe da dariya ta ce, "Kun san Allah, yanzu jin zuciyata nake yi faratas, na san ko banza zan fanshe takaicin da ya Aslam ya kimtsa mini." Kausar ta ce, "Shi yasa kike daɗa burge ni, ba kya barin ta kwana." Amira kuwa shiru kawai ta yi. Tafe yake cikin mota yana jin kira'ar Sheikh Sudais cikin Suratul Maryam. A hankali yake bin kira'ar, ya shiga titin da zai sada shi da unguwarsu, ya gano wasu yara kamar su Islam. Yana zuwa daidai su ya dinga hon. Islam ce ta juyo a tsiwace ganin wadda yake cikin motar ne. Shi ne ya sa ta haɗiye rashin kunyarta. Ya Aslam ne cikinta ya bada wani irin kulululu ku tashin hankali. Cikin ɗaurewar fiska ya kalle su ya ce, "Daga ina kuke?" Amira ta buɗe baki tana kallon shi. Amira ce ta buɗe baki ba za ta yi magana. Da sauri Islam ta katse ta tace, "Gidan ƙawarmu muka je duba ta, ba ta da lafiya." Girgiza kan shi ya ce, "Allah ya taimake ku, ku shigo mu tafi." Islam har da wani jan numfashi ta yi. Suka shiga, ya ƙarisa da su, duk suka fita da sauri. Kausar ta fita ta ce, "Sai an jiman ku." Su ma fat ɗin kaka suka wuce har Aslam ɗakin suka shiga da sauri. Amira ta shige bathroom ɗin su. Islam kuwa saurin tusa abin nan ta yi a ƙarƙashinta, ta yi sauri ta sa ƙasan gado. Amira ce ta fito ta ce, "Wash Allah sista, wallahi sai Allah ya saka min, saboda tsabar fargaba kar ya Aslami ya ƙi yadda da maganar da zaki faɗa har guduwa na yi." Dariya Islam ta yi ta ce, "Gaskiya sista, ke fa zabuwa ce, to wallahi ya zama miki dole ma ki cire tsoron nan in dai zaki ci gaba da zama da ni." Cikin hayayyakowa Amira ta ce, "Ai kuwa mun dinga cin ɗan banzan duka kenan." Ta fice fu daga ɗakin. Murmushi Islam ta yi, ita ma ta bita. Yau kuma Juma'a ne. Islam ce zaune a ɗaki tana tunanin yadda za ta yi ta shirya plan ɗin ta, babu wadda ya san ita ta aikata haka. Da gudu gudu ta fita a faɗin Anti Amarya, ta shige faɗin Anti Amarya kai tsaye kicin ta shige, saboda a lokacin Anti Amarya tana ɗaki. Rariyan tace shayi ta ɗauko ta fice da sauri. Da ya Amir ta haɗu zai tafi masallaci shi da ya Haidar. Da sauri ta ce, "Ya Amir, masallaci za ku je?" Ce, "Eh." Ta ce, "To ya Aslam, ya Aslam fa?" Ya ce, "Yana ciki." Ta ce, "To Allah ya kiyaye, sai kun dawo." Ce, "Amin." Ta wuce. Tana shiga da gudu gudunta ta wuce ɗaki ba tare da ɓata lokaci ba. Ruwan zafi ta ɗebo ta sa kofi, a ƙarƙashin kofin ta zuba, sai da ta ga ya kwanta. Bayan ya kwanta tas tas ne, ta sa ya rariyar shayin nan ta tace shi tas, ta kulle ruwan a leda. Fitowa kawai ta yi direct part ɗin su Yaya Aslam ta shiga, saboda ta san shi kaɗai ne a ciki. Daidai ƙofar ɗakinsa ne ta je, sai ta yayyafa ruwan nan na ƙarƙashin nan yadda ba za a gane ta ba. Ta koma can bayan kujerar falo ta ɓuya. Aslam ya fito sanye cikin farar shaddar faratas irin ɗinkin samari iya gwiwa, an yi mata aiki da baƙin zare. Ya saka hula baƙa irin doguwar nan, ya lanƙwasa ta, babban magana. Ya sa takalmin shi combat boot baƙi ne, ya ratayo sallaya a kafaɗar shi. Zuro kafa da zai santsi ya kwashe shi. Ai kuwa ba wani shiri ya ba, sai ji kake wani irin tim ya faɗi. Wani irin nishi da ya yi wai as shine abin da ya iya faɗa. Islam da ta ɓoye a bayan ƙofa kuwa saura ƙiris dariya ta ƙwace mata daga maɓoyarta. Ta fito bakin nan nata ta daɗa ɗinkewa. Aslam kuwa da ƙyar ya samu ya tashi yana ɗingiza ƙafa koma ɗakin shi. Islam tana ganin ya shige ɗaki ta tashi da gudu ta haurawa har da shoki. Da sauri ta ɗauki mofa da ruwa ta goge wannan gurin, da sauri ta fice da sauri. Wannan kenan. Da tsananin farin cikinta ta shiga fat ɗin kaka ta zauna, ta tarar da kaka da su Amira. Guri ta samu sai dariya take. Kaka ta ce, "Menene kam?" Islam ta kalle ta tace, "Islam, wannan wani irin washe baki ne haka kamar gonar auduga?" Fararen haƙoran nan nata jerarru ta ƙara washewa ta ce, "Ni yau dai na rasa dalilin da yasa nake ta jin farin ciki.
Haka na tashi da farin ciki, kaka ta ce. Ita ma sai washe haƙori take yi. Kaka ta ce, to Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Amira kuwa kallon Islam ta yi saboda ta san iya shegin da ta barkata. Ɓangaren Aslam kuwa da girma ya ƙarisa kan gadonsa saboda wani irin azaba da raɗaɗi da yake ji. Idanunsa sun wani yanayi, ƙafarsa yake ji ta yi masa wani yanayi don ya tabbatar ya bugu a ƙafan nan sosai. Kwanciya ya yi, kankace meye jikin shi ya ɗauki zafi, ya fara rawar sanyi. Da ƙyar ya janyo wayarsa ya fara danna lambobin namban Amir, amma switch off. Tunawa ya yi yanzu haka maybe suna masallaci. Haka ya lulluɓu da blanket, duk da haka rawar sanyi yake saboda wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe shi lokaci guda. Misalin ƙarfe 2:30 Amir suka dawo. Motar da Aslam zai fita da ita ya gani a fake a parking space. A ran shi ya ce ba dai har yanzu Aslam bai dawo ba. Suna shiga faɗin su ya wuce. Aslam kwance ya gan shi a gado sai rawar ɗari yake yi. Da sauri ya ƙarasa yana, "Subhanallahi, me ya faru? Me ya same ka?" Lokacin ya ƙarasa kan gadon inda yake, ya yaya bargon da yake, ya ce, "Me ya same ka? Na ga lokaci ɗaya ka fita hayyacin ka. Za mu tafi masallaci kana shiryawa." Cikin magana irin ta wadda yake jin jiki yana magana ya ce, "Har na zo zan fita, amma santsi ya ɗauke ni na faɗi akan ƙafata, kuma ina jin ciwo sosai." Ce, "Subhanallahi." Amir ya ce, "Amma kuma ba ruwa a gurin?" Ya sa hannu ya ɗago blanket ɗin da Aslam ya rufe ƙafarsa. Ganin ƙafar ne da ya ga har ta kumbura. Tashi Amir ya ce, "Bari na kira baba mai gadi ya gyara maka ƙafa." Ya fita da sauri tare da baba mai gadi suka shigo ɗakin. Da sauri baba mai gadi ya ƙarisa ya ce, "Sannu Aslam." Daga kai kawai ya iya ya duba baba mai gadi ya ce, "Asha, buguwa ce kai a kafan naka, domin kashin kafan ma ya tsage." A nan baba ya fara gyarawa Aslam kafa. Rintsa idanunsa ya yi saboda wani irin tsananin azaba da zogi da yake ji yana ratsa shi tun daga kanshi har zuwa babban yatsan shi. Tuni ya hau haɗa gumi. Baba ne ya kalli Amir ya ce, "Maza ka je ɗakina, za ka ga robobi masu ƙyalle, ka ɗauko min." Jikinsa yana wani yanayi, idanunsa saboda yanayin da yake ciki. Salube Amir ya yi a salube fice saboda yadda yake tausayin ɗan uwan nasa. Shigowa yayi ɗauke da kayan nan da kuma ƙyalli da roban nan da kuma komai, ya miƙa baba mai gadi. Ya yi lakuto magani a hannunsa, ya yi addu'a kafin nan ya shafa masa akan kafar Aslam, sannan ya ɗaure masa. "Insha Allahu nan da kwana 3 za ka samu sauƙi, ɗaurin zai kunce, amma kar ka rinƙa motsa ƙafarka sosai." "To," Aslam ya ce da shi. Yawa baba mai gadi godiya, ya kwanta a wahalce, bacci ya ɗauke shi. Lallai kam su Aslam an ji jiki. Amira ce ta je ta ce da baba mai gadi suka fita. Faɗin anti amarya suka je, ya zauna a kujera kallon Ihsan ya ce, "Kawo min ruwa a firij." Ta je ta ɗauko masa, ta dire a tire ta kawo masa. Kallon anti amarya ya ce, "Aslam fa ba shi da lafiya." A kiɗime anti amarya ta ce, "Me yake damun shi?" Cikin tsantsan tausayi ya ce, "Wallahi ya fito zai tafi masallaci ya faɗi, shi ne ya bugu a kafar shi, domin ƙashin ma ya tsage, tsagewar ƙashi ne, amma dai baba mai gadi ya masa gyara kuma ya ɗaure, ya ce cikin ikon Allah zai samu sauƙi." Cikin tashin hankali anti amarya ta miƙe ta ce, "Bari na je na dubo jikin nasa." Amir ya ce, "Ya yi bacci ai, shi yasa na fito." Komawa anti amarya ta yi ta zauna, jikinta duk a sanyaye. Ta ce tashi ta ce, "To bari na je na faɗa wa momi." Kai ta tashi ta je ta faɗa wa Hajiya kaka. Suka wuce ɗakin nasa. Ya ce to. A tare suka fito, anti amarya ta wuce faɗin momi, Amir kuwa ya wuce na kaka. Anti amarya ta shiga faɗin momi, zaune ta tarar da ita a falo. Kausar tana kan cinyarta. Zama ta yi amarya. Anti amarya ta ce, "Momi." Ta kalle ta ta ce, "Antin yara, ya na ganki wani irin sukuku haka, kamar wani abin ne yake damunki?" Anti amarya ta ce, "Wallahi wani abu ne, my son ne ya faɗi kuma ya yi tsagewar ƙashi a ƙafa." Murmushi momi ta ce, "Shine duk kika bi kika damu kanki haka? Kin manta shi yanzu soja ne, ƙila ma garaje yayi irin nasu na sojoji ya gwabje kafar." Anti amarya ta ce, "Ba haka ba ne." Momi ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, an jima zan je in duba shi." Anti amarya ta ce, "Haba da Allah, Dama na san ba za ki damu ba, ni na tafi, zan je na duba my son ɗina, kuma da na sani ma ba za ki zo ba da ban faɗa miki ba. Ta kama hanya ta fice. Murmushi momi ta yi, ta ce tabbi, ta ce Kausar, tashi mu je mu duba shi, kin ga anti ta yi fushi. Suka tashi. Amir kuwa da ya je ya faɗa wa kaka, cikin kiɗima ta tashi ta yi waje ta nufi fat ɗin nasu. Aslam wurin ta nufa. Amira ta kalli Islam ta ce, yanzu sista kin kyauta abin da kika yi masa, yanzu gashi kin ja masa jinya. Tashi Amira ta yi ta ɗaga kafaɗa ta ce, so what, ashe ba daɗi mu yayi mana, ai gwanda ma ya ji a jikinsa. Kuma idan kika faɗa kika ce ni na saka masa ruwan karkashi, to wallahi karki sha mamaki da ke aka yi, zan faɗa masa. Ta shige ɗaki. Girgiza kai Amira ta yi ta fice ta bi bayan kaka. Islam kuwa ɗaki ta shige ta faɗa gado ta yi kwanciyanta. Ni kuwa na kuma nishaɗantar da ku cewa na taɓi Islam babu tausayi. To, wannan ɓangare naku ne, Barista Rahama Raƙiba Nanna tare da aminiyar taki Dr. Ummi Badi'at. Haka zalika ke ma Hajiya Jamila Anti Jamsi, ba zan manta da ke ba. Gaisuwan naku na daban ne tare da Zaki ya zi ƙawata ta musamman. Wannan gaisuwan naku na daban ne. Littafin Goyon Kaka fa kenan kuke sauraro. Littafin da ya samu rubutawa daga Umma Yahaya Musa. Can bari mu bi su dai mu gani wace wainar ake toyawa a can ɗaya fat ɗin. Tunda dai ita Islam kan mun ga yadda ta kasance ba ta da tausayi. To bari mu je can mu gani. Dukkaninsu sun yi jugum-jugum, Aslam kuwa bacci yake cikin kwanciyar hankali. Momi sai ta kalli anti Amarya ta ce, antin yara, tunda bacci yake ni bari na tafi. Allah ya ƙara sauƙi, an jima in ya farka na dawo na duba jikin nasa. Amin, anti Amarya kawai ta ce, ko kallon momi bata yi ba ma. Saboda ita wai fushi take yi da momi, bata nuna kulawa akan ɗan nan nata ba, wai kunyar ɗan fari. To su ɗan fari ma an ji jiki. Anti Amarya ma tashi ta yi ta ce, to bari na je na yi masa girki mai kyau kafin ya farka. Na san zai ji daɗinsa. Ta fita. Kaka ta kalli Amir ta ce, wai garin yaya ma hakan ya faru? Amir ya ce, ni dai ya ce mini zai fito. Ya fito zai tafi masallaci ne kawai sai ya faɗi a bakin ƙofa. Kaka ta ce, ikon Allah. To ruwa aka zuba a gurin? Amir ya ce, babu ruwa, kawai tsautsayi ne. Aslam kuwa bai farka ba sai misalin ƙarfe 5, a lokacin da Salati ya tashi, sannan ya yi addu'ar tashi daga bacci ya buɗe idanunsa. Ƙarasowa suka yi dukkaninsu suka yo kansa suna masa sannu da jiki. Ya ce, yawwa, jiki ai da sauƙi. Ya tsina fuska ya ce, anti Amarya ta ce, ya aka yi? Ya ce, wallahi jikina ne yake min ciwo. Ta ce, dole ne, sannu. Ya ce, yawwa. Amir ne ya je ya ɗauko da brush da roba ya kawo masa a buta, ya wanke bakin shi saboda ba zai iya tashi ba. Shigo da shi idan shi sahu kawai sai an yi hakan taka tsantsan da shi. Bayan ya wanke bakin shi ne anti Amarya ta haɗa masa ti mai kauri da ɗan kayan ciki da ta haɗa masa na farfesu da ya sha kayan ƙamshi da tafarnuwa, sai ƙamshi yake tashi. Bayan ya gama ci ne ya ɗauro alwala ya tada salloli, don kuwa ko azahar bai yi ba. Su kuwa da suka ga jikin nasa da sauƙi ne sai suka tashi suka fita size ɗinsu suka wuce ɗaki. Amira ta wuce ganin bata ga Islam a falo ba. Kwance ta ganta ta yi ɗaiɗai a kan gado tana ta sharan baccinta. Amira ta yi tsaki ta matsa bakin gadon nan ta daidaici cinyar Islam, daidai cinyanta ta maka mata duka. Firgita ta yi ta miƙe tana mutsuka ido, ganin wadda ta mai mata wannan ɗanyen aikin ne ya sa ta daka wa Amira wata muguwar harara. Cikin hayayyakowa da ɓacin rai ta fara mata masifa. Wannan wani irin iskanci da wulakanci ne zaki tashe ni ina cikin bacci na mai daɗi? Amira ma hararanta ta yi ta ce, ai dama dole ne ki baccinki tunda kin aikata mugun ƙudurinki, kin tashi hankalin kowa a cikin gidan nan, shikenan har ma kin samu damar bacci. Ta yi tsaki ta shige ban ɗaki abinta ko a jikinta ko a gyalenta. Tsaki Islam ta yi ta sabon juyi, ganin Amira ta fito ne ta shimfiɗa sallaya, shi yasa ita ma ta gane an yi la'asar. Ta tashi ta shiga in ba ɗin ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Kwana 2 kenan Aslam yana kwance, in zai shiga toilet sai ya daddafa. Haidar da Amir sun taimaka masa, amma Islam ko da wasa a kwanaki biyun nan bata taɓa zuwa duba shi ba.
Haka Amira ma ta daina kula ta da Islam ta da zaran ta mata magana ma ta ga Amira ɗin tana share ta, shine ita ma sai ta fita harkanta. Su Islam ne suke ta shiri yau za su tafi Gwarzo hutu ita da kaka. Amira har da Kausar za su tafi. Da sauri Islam ta tafi side ɗin su Aslam saboda yau da ƙudurin niyyar faɗawa Aslam ita ce ta yi masa haka, ta sami shi karkashi ya taka ya saɓule har ya ji ciwo haka. Kamar gaske ta shiga ɗakin nasa, a kwance ta gan shi kuma shi kaɗai ne. Wani farin ciki ta ji ya lulluɓe ta ya ratsa ta. Ƙarisowa ta yi ta zauna kusa da kujera ɗaya da ke wurin, ta ɗora ƙafarta a kan ɗayan, tana wani irin yatsu na fuskanta. Kallonta ya yi haɗa rai kamar ya ga wani abokin gabansa, ya ce, "Uban me kika zo yi min a ɗaki? Kwanaki na 2 da jin ciwo, baki zo duba ni ba sai yau don munafurci." Wani irin murmushin jin daɗi ta yi, ita ta san ma'anar murmushin nan nata. Tashi tsaye ta ce, "Calm down, calm down, ɗan gurgu." A zabure ya kalle ta ya maimaita kalmar ɗan gurgu. Kashe ido ɗaya ta ce, "Yes, ɗan gurgu. Yanzu ma ba sannu na zo na yi maka ba, na zo ne na faɗa maka wata magana mai matuƙar muhimmanci. Kaga wannan ciwo da ka ji na ƙafarka?" Ta nuna kanta ta ce, "To nan da ka gani ni ce nan silarsa, saboda ni na haɗa maka, ni na zuba maka ruwan karkashi ka taka ka saɓule ka faɗi." Wani irin dariyar mugunta ta yi. A gabana komai ya faru. Ta tsare shi da idanunta irin na masu jin bacci ta ce, "Ka san dalilin da ya sa?" Sororo ya yi da baki ya tsaya kallonta ta ce, "Dalili ko shine ka saka mu kamun kunne alhali ba mu maka komai ba, shi yasa ni ma na gwada maka kaɗan daga cikin irin azabobin da na tanadar maka, ba ma kai ba, irin azabobin da na tanadar wa mugu irinka." Ta sake kallon shi a shaƙe, ta yi tsaki ta tofar da yawo ta fice. Yana ganinta tana shirin fita, Amir ya shigo ce, "Kefa?" Suka jera. Ta ce, "To dama na zo na duba ta ne." Ta juya ta ce, "Yaya mun tafi sai mun dawo." Shi kuwa asalin mamaki yake a ran shi yana lallai kuwa kowace mace ma tana da nata makircinta, kuma makircinsu sai a hankali, kuma kowace mace ya yadda da makircinta ake haifanta. Nan take idanun shi suka jujjuya, ya kasance cikin wani yanayi, kanshi duk ciwon kanshi suka tashi, jijiyoyin kanshi suka tashi, ya miƙe ya fara tattaunawa yana ciza leɓensa. Ni kuwa naku mai nishaɗantar da ku na ce taɓi, eh lallai ran maza ya ɓaci, to bari ni ma na tattara tarkace na na gudu kada alluransa ta soja ta motsa ya gwabje ni. Na fice a 360 na yona wa ɓangaren, domin zan je ta ɓangaren su Islam, ta iya yiwuwa na samo muku wani labarin. Don haka ku kasance da ni a cikin littafin Goyon Kaka don jin yadda za ta kaya. Bari mu je Gwarzo mu ga wace wainar za a toya a ƙauye. Islam kuwa tana fita ta shiga mota, kaka ta kalle ta ta ce, "Munafurcin banza, ɗakin da kin damu da Aslam ɗin ai tun da ya ji ciwo da kin je kin duba shi, amma baki je ba sai yau." Ta zumbura baki Islam ta yi ta ce, "To laifina ne, lokacin ne baba mai gadi ya wanga mai musu gate suka fice." Wannan kenan, tafiyansu kenan. Aslam koran shi ne yake ɓaci yake zafi, ya ce, "Lallai ma yarinyar nan wallahi yau ba dan ina zaune ba ni da inda zan yi ba, idan na fara dukanta sai na ɓaɓɓalla ki, sai kin yi da na sanin abin da kika aikata min." Duk da ran shi yayi ɓaci yana wannan maganar a cikin ran shi, wata karaya ya wata irin ƙara ya sake da ihu, ya hau mutsutsuka yana wani ihu, gashi kanshi da sauri ko ya fara tashi. Amir ne ya ajiye laptop ɗin nan kan cinyarsa ya matsa kusa da shi yana, "Menene Aslam, me yake damunka?" Banza Aslam ya yi masa, idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur saboda tsabar ɓacin rai. Duk da Amir bai san abin da ya ɓata wa ɗan uwan nan nasa rai ba, haka ya dinga lallashin sa yana faɗa masa maganganu masu daɗi tare da faɗan ya dinga faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insha Allahu duk wata damuwar da ke damunka, muddin kana cikin damuwa ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za ta yaye. A hankali ya fara faɗan haka, ya ji zuciyarsa tana masa sanyi har.
Sai da ya ji kanshi a 70% daga cikin 100% na damuwarsa ya ragu. A hankali ya koma ya kwanta a kan filo, bacci yake so ya yi amma ya kasa yi. To, su Islam kuwa sun isa Gwarzo cikin farin ciki, ko zama ba su yi ba ma ta kwashi su Kausar suka je gidansu Hanne. Kallon garin take yi saboda 'yan canje-canje da aka samu a garin. Da sallamar su suka shiga gidansu Hanne. Mahaifiyarta tana mata magana akan ta zai ta ɗebo mata ruwa a rafi, amma idan ta kwaso, inda ta kwaso wani uban tsalle ta dire ta ce yasin ita ba za ta je ba. Kara uwan ta ɗauko ta yau kanta ta fara bugunta, ta saka ihu, za ta ci gaba da ihu kenan ta jiyo sallamar ƙawarta wadda bata zata za ta zo ba, wadda a tunaninta ta manta da ita, wadda ba za ta taɓa mantawa da muryarta ba. Da gudu ta tafi ta rungume Islam suka hau ihun murna. Su Amira ne suka ƙariso suka gaida maman Hanne, ta amsa cikin farin ciki. Hanne kuwa da ƙyar ta saki Islam suka ƙarisa, ita ma ta gaida innan Hanne. Innan kuwa cikin farin ciki take, tana ganin kamar Islam ta shiryu, a ranta tana nema Allah ya shirya min tawa diyar. Innan Hanne ta ce, ba ki zo ki zo ki je ki ɗebo min ruwan nan na ɗaura sanwa. Na ɗaura sanwa. Da sauri Hanne ta je ta ɗauki tulu saboda farin cikin ta ga su Islam. Islam ta kalli su Amira ta ce, ku zo mu je rafi. Suka ce to, suka tashi suka fita. Innan Hanne tana kallon su, maimakon ku tsaya ku jira ta ta dawo, ai ko sauraron ta ma ba su yi ba, suka fice abinsu. A ƙofar gida suka yi kicibis da su Yusuf, aka ce musu su Islam sun zo, shine suka biyo ta tare suka rankaya gaba ɗaya suka tafi rafi. Lallai kam abin na yi ne yanzu kan sai a hankali tunda mun dawo ƙauye. Sai da suka share awa 2 cur-cur a rafi sannan suka kawo wa inna ruwanta. A lokacin inna har ta gaji da jira, ta aika almajiri ya ɗebo mata ruwa. A lokacin inna tana ɗaki, Anna ta kwala mata kira ta ce, inna ga ruwan nan. Suka sake fita da gudu. Islam ce ta ce, ku zo mu je gonar Malam Tanimu. Hanne ta ce, kai, ai ni rabona da gonarsa ma tun lokacin da mai gari ya yi mana iyaka da ita. Murmushi kawai Islam ta yi, ta ce, to yanzu ma ba sata za mu yi masa ba, da kanshi zai bamu. Hanne ta kama haɓa ta ce, lallai kam Malam Tanimu tab, ashe kin mance da matsiyaciyar rowa irin nasa. A haka ne har suka ƙarisa gonarsa. Da sallama suka iske, sallama suka ƙarisa gaban Malam Tanimu ne suka gaishe shi. A daddake ya amsa musu saboda tsab ya gane su. Islam ce ta gyaran murya ta ce, dama baba ne ya bani kaya da yawa, kuma ya ce in na zo nan ƙauyen na raba, to shine na ga kai kaɗai ya dace na bawa saboda irin ɓarnan da muka yi maka, shi yasa na gani ya dace na baka kayan da na kai gidanka. Shine aka ce mini kana lambunka, na zo na gaishe ka kuma na faɗa maka abin da ya faru. Malam Tanimu ya washe baki da jajayen haƙoran sai ce, na gode sosai yan nan, Allah ya miki albarka, ‘yar albarka. Kamar kuwa kin san biki ne da ni gobe, ai na san duk ƙauyen nan babu wanda zai kai ni haɗewa saboda kayan 'yan birni daban suke da na 'yan ƙauye. Murmushi Islam ta ce, to ni dai na tafi. Da sauri ya ce, tsaya mana tukunna. Ya koma cikin lambunsa ya ciro mata ya ciro ya ciko mata ƙatuwar leda da mangoro da kashu, goba, kai har da sauran kayayyaki ya haɗa mata. Sannan ya ciro 200 ya bata ya ce, ki gaida kakar taki, sai na zo godiya. To Islam ta ce kawai ta karɓa ta tafi. Da ƙyar take ɗaga ledan nan saboda yawan kayan da ke ciki. Can gurin da su Hannu suka ɓuya kuwa, suka ɓuya suna kallo, ta ƙariso da mamaki suke kallonta. Dariya ta yi ta ce, kun kasa magana, sai kallonta kawai suka tsaya suna yi. Ku ji ta fa yadda ya bani kayan nan dan Allah. A nan ta labarta musu yadda suka yi da Tanimu. Dariya su Hannu suka kwashe da ita, suka kalle shi suka ce, lallai Malam Tanimu wawa ne, gara ne da har za ki iya yi masa wayo. Islam ta ce, kun ga 200 fe bani, ku zo mu je kawai mu ci kifin safe, kifin Sale mai kifi. Suka tafi. Yusufa ya ɗauki ledar su. Amira kuwa duk mamaki ne ya kama su na abin da Islam ta yi. Bayan sun sayi kifi sun ci, Islam ta ba wasu Hanne komai bibbiyu. Ba yadda suka iya haka suka karɓa don sun san bala'in Islam. Suna zuwa gida kaka ta hau faɗa akan sun tafi yawo. Islam ta zumbura baki ta ce, to wai ke kakan nan kan mutum ba zai je ya ga gari ba? Kaka ta ce, sai ku karata, ai ga su nan ko. Ganin su da katuwar leda ne cike da fruit shi ya ba wa kaka mamaki. Ta ce, yanzu Islam daga zuwan mu har kin za ki fara ɗebo mana magana? Islam ta ce, kai ku ji kakan nan da Allah, bata sanya aka yi ba, amma za ta fara min sharri. Kaka ta ce, uwar sharri. Kaka ta ce, to saboda ni ce uwar sharri da uban sharri ko zan miki? To ni dai na san ko karin hauka ne ya ce zai Tanimu ba zai baki kayan nan ba. Islam ta ce, to ni kuma sai aka samu aka sai tunaninki bai yi daidai da nawa ba, shi ya bani da kansa. Sallamar Tanimu suka jiyo a ƙofa. Kaka ta ɗauki mayafi su kuwa suka bushe da dariya.
Goyon Kaka kuke sauraro tare da ni naku mai nishaɗantar da ku da son farin cikin ku kullum da koyaushe. Littafin da ya samu rubutowa daga Umma Haya Musa ta karanta rubuta muku shi.
Dariya suka ci gaba da yi. Kaka kuwa ta ce, ko kuka sani ai. Ta fice. Malam Tanimu ta gani a zaure, yana ganin ta kuwa cikin girmamawa ya durƙusa yana, Hajiya barka da yamma. Bakin nan nashi a washe tamkar gonar auduga. Cikin mamaki kaka ta ce, barkan ka dai, barkan mu dai. Ce, da fatan dai kin wuni lafiya? Ta ce, lafiya kalau. Ya ce, ya kuka baro su Alhaji, da fatan kun zo lafiya? Cikin zaƙuwa kaka ta ce, lafiya. Don duk da ta damu ta ji dalilin da ya saka Tanimu yake jero mata gaisuwan nan. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, dama ina zaune ne a bakin gadon gona ta. Islam ta zo ta same ni ta faɗa mini abin arziki, shine na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na zo na yi godiya. Kaka ta kalli Tanimu ta ce, wai wani abin ne ya faru? Ya ɗan yi murmushi ya ce, kaya ne da mahaifinta ya bata ta kawo mini, kin san ta kawo 'yan ƙauye, ai ta kawo wa. Dariya kawai kaka ta yi, ya kusan kubce mata. Kaka ta ce, to ikon Allah, gaskiya ni ban san da wannan zancen ba, amma ka je gidan naka ka gani. Malam Tanimu ya tashi jikinsa duk a sanye ya ce, ikon Allah, to sai an jima. Kaka tun daga zaure ta fara dariya ba ƙaƙƙautawa ta shiga gida. Ta kalli Islam ta ce, lallai Islam ta ƙadirancinki da yawa yake, abin naki gaba yake yi yanzu kuma da sabon salon da kika fito kenan wadda kika da shi garin nan kenan. Dariya Islam ta yi ta ce, ayyiriri, ai maganin marowace, na yi hakan ne da na yi masa ƙarya, ai kin ga ya bani, da zuwa na yi na ce masa dan Allah dan Annabi ya taimaka ko ɗaya ya ban, da zai ban ba, amma kin ga ai da na je na masa ƙarya ya bani. Kin ga ban haura katanga na tsinko ba, balle kuma ya je gurin mai gari ya ce na masa sata. Ta ɗan wani kashe mata ido ta karkace baki ta ce, to sai na canza salo. Haka yasa na canza na je na yi masa dabara na ninke shi bai bai, yanzu kin ga da kunya ya je ya faɗa wa mai gari wannan maganar. Dariya suka usar suka tuntsire da shi suka ce, kai Islam, sai ke Islam ɗin kaka. Ita ma Islam ta tuntsire da dariya ta ce, ku faɗa ku ƙara faɗa. Islam ta kaka ta ɗauki buta don yin alwalar la'asar, ta ji kiran tana jiran a kira ta kiran kaya. Za ku yi bayani duk ran da kuka haɗu da Tanimu a hanya. Malam Tanimu kuwa tafe yake a hanya yana surutu yana zuwa, ni yarinyar nan za ta yaudara, lallai kuwa in haka ne ta cuce ni. Ko sallama babu ya shiga gidan nasa. Yana shiga gidan kuwa ya wulli da kwanukan yana lamunde lamunde. Wata siririyar bakar mata ce ta fito a ɗaki tana soshe-soshe ta ce, haba Tanimu, irin wannan kira haka kamar za ka fasa gidan. Wani harara da ya daka mata ne ya ce, eh, in ma na fasa gidan da kuɗin uban wani a cikin gidan ne da har zaki yi min wani magana gidan. Wani tsalle ta yi ta ce, ka ga Tanimu, kar ka sake ka zage ni.
Eh, tsaki ya ce, ni ba na zo nan shashanci ba ne. Islam bata kawo min kaya ba. Kallon shi ta yi wani sororo ta ce, to wace ce kuma Islam? Ya ce, Islam yar gidan kaka mana. Lamunde ta ce, to ai dama Islam ɗin ta zo ne? Da mamaki ta nemo yake kallon Lamunde ya ce, wai kina nufin ki ce min bata kawo ba ne? Bata kawo saƙo gidan nan ba? Cikin sanyin murya da la sanyi da kuma tausasa murya Lamunde ta ce, to ni fa malam ka sani ka saka ni a duhu, ko tsiren gurin Lawali mahauci ka siyo ka bata ta kawo min yanzu na tafi gidansu. Idan shine yanzu nan sai na tafi gidansu na je na amso. Ka gani tun wuri kawai ka min bayani in je in amso. Tsaki ta nemo yayi ya ce, ke fa kin fiye shegen kwaɗayi da shirme. A nan ya labarta ma Lamunde yadda suka yi da Islam. Wata irin shewa da guda da ta sake ai riririrí. Ta bugi cinya ta ce, Allah ya ƙara kai, amma wallahi na yi matuƙar farin ciki da wannan yarinya. Allah ya yi wa Islam albarka, Allah ya yi wa Islam albarka. Ta tsuro baki. Ta turo baki gaba ta ce, nan da za ka fita sai da na ce ka bani ₦200 ka ƙi, gashi nan yanzu ka bayar da ita a banza. Ta yi tsaki ta shige ɗaki, shi ma ya yi tsaki ya zari buta domin yin alwala. Babban magana. Ana sallar isha'i ko su Islam suka shirya suka tafi dandali. A can suka haɗu da hannu kallon kallon ake tsakanin su Islam da kuma 'yan matan ƙauyen nan, saboda yadda su Islam suka ɗauke hankalin samarin gurin, domin kowa burinsa ya samu matsugunni a zuciyar su Islam. Su Islam kuwa sai ɗaukar kai kawai suke, ba su yadda ma da 'yan matan wurin ba, sai yatsa na fuska kawai suke. Samarin gurin ko kowa sai kai kawo suke gurin su Islam. Suka samu haka suke nan suna rawa. Islam ta wani irin yatsa na fuska ta ce, to Allah ya tsare na yi rawa a irin wannan gurin cikin waɗannan kucakan. Ce tabɗi ne kuwa fa cewa na yi lallai kan su Islam kamar da bata yi ba. Habu ne ɗan gidan mai gari ya taho yana ta washe baki da jajayen haƙoran, sannan yana gabzar rake. Ya zo yana, a'a Islam ɗita, yaushe kika zo ne? Wani kallon sama da ƙasa da ta yi masa ne ta watsar da shi a daƙile ta ce, ɗazu na zo. Ya ce, aho. Ya samu guri kusa da ita ya zauna ya ce, ai ban sani ba, da na kawo miki zabi. Murmushi Islam ta ce, Allah sarki, zabuwa? Sai zuba yake ta yi. Islam kuwa ita kuma tana ɗauke kai ne, su Kausar ko sai dariya suke yi a ciki ciki. Wai shi a dole wannan yanayin wai ita yake so. Islam kuwa tab gaba ɗaya wa ya ga ɗan dogaje. Har sai da ta hango su, dama yanzu da ita aka yi wa Abulle Baiko Abu. A kufule ta taho da wani bazar-bazar nata, ce to wa ya ga budurwar ƙauye ta yi fushi. Ta zo ta tsaya wani ƙebebe ta ce, Habu, Habu, wannan wani irin wulaƙanci ne haka da zaka wulaƙanta ne akan waɗannan yara? Nuna mu ta yi tsaki kawai ta murguɗa baki cikin zafin rai. Habulle Habu ya miƙe ya ce, ke ki sani ina wasa da ke ne da zaki kamin raini? Dama Islam tun zamanta a ƙauyen nan ta sani saboda ba sa ga maciji da ita. Wani murmushi ta yi na gefen baki a ranta ta ce, ina ga kin manta da ni wace ce ko? Ko kin manta da Islam ɗin ne? Wani sanyaya murya Islam ta yi ta ce, haba Habuna, ya za ka dinga biye wa yarinyar nan, kana biye wa karya tana haushi, ai sai ku zama ɗaya. Wata dariya Habu ya kyalkyale da ita ya ce, kuma fa haka ne. Ya koma ya zauna. Hansatu ta ce, taɓi. Ta zabura ta daka tsalle ta dire ta ce, kan ubancan, wace ce karya? Ai kuwa yanzu nan zan nuna miki ni karya ce. Ta yo kan Islam da sauri Habu ya tare ta yana Kina daka, kina ɗaga ta ko kina ɗaga mata hankali, lalle za ki sha mamaki. Ayya, barni da shi kawai, barni, ƙyale ni. Na fara kwaɗa mata haukar tawa. Hannu ya ɗaga ya kwankwatsawa Hansatu mari. Ai kuwa a dandali aka ɗauki ihu da shewa. Baƙin ciki ya turnike su, ya turnike ta bawa. Take ta kama hannunta suka tafi gida. Hansatu kuwa tana ta ihu tana ba za ta yadda ba. Su Islam kuwa ba su tashi tafiya ba sai ƙarfe 10. Abu ne ya raka su yana ta rawar kai. Haka su Islam suka ci gaba da hutunsu a wannan ƙauye. Ɓuya ta dinga yi tsakaninta da Malam Tanimu. Yau satin su biyu kenan, yau suke shirye-shiryen komawa gida. Islam jikinta duk ya yi sanyi saboda ta san haɗuwarta da yaya Aslam ba za ta yi mata kyau ba. Yanayin nan sai a hankali. Yana nan Aslam kuwa a kwance yake a ɗaki yana ta murmushi don ya gama planning ɗin punishment ɗin da zai yi wa Islam. Wayar shi ta fara ringing. Don wallahi shi ma ya ɗauki alkawari, ya ci alwashin ita ma sai ya saka ta ta ɗanɗana azabobinsa na masu tsauri. Wayarsa ce ta fara ringing a bedside ɗin durowa. Ya ɗauko wayar, ganin mai kiran nasa da sauri ya miƙe ya ce, "Sir, barka da rana, da fatan kana lafiya." Daga can aka yi magana. Kawai ji na yi Aslam yana cewa, "Sorry sir, wallahi ya faɗa min dama so nake a cikin satin nan na taho." Aka kuma magana a can. Ganin idanun Aslam da na yi ne yasa na yi saurin kau da kai. Idanunsa sun yi jajur, ya ce, "Allah sa ka yi haƙuri, yau ɗin nan insha Allahu zan taho." Take aka kashe wayar ɗin. Wata iska Aslam ya furzar a bakinsa mai zafi, ya cilla wayar shi kan gado. Nan take wani irin haushi ya bugo shi. Ni kuwa na ce, "Tashin hankali." Da sauri na matsa ina zazzaro idanu. Tsaki Aslam ya ce, "A takurawa mutum, an ba shi sati 4 amma duka duka sati 3 na yi, a ce wai ana wani nema na cikin gaggawa." Kawai ya yi tsaki ya ce, "Gaskiya sir, ka ɓata min budget ɗina. Na so sati gudan nan da zan yi a ce na yi punishment ɗin Islam har sai ta yi sanyi." Kayan shi ya fara haɗawa a cikin jakansa, ya sa ya zari key ɗin mota ya fita don ya je ya yi tiket ɗin da zai kai shi Port Harcourt a yau. Su Islam kuwa Isiya direba ne ya je ɗauko su. Bayan an gama sassaka kayansu a mota suka shiga. Islam ce ta ce, "Wai Isiya, sojan gidanmu bai koma ba?" Isiya ya ce, "Eh, ɗazun nan dai da zan taho na gan shi." Islam ta ce, "Wai wayo ne Allah." Su Kausar ne suka bushe da dariya suka ce, "Da kina jin tsoro kika aikata masa laifi." Islam ta ce, "Ba za ku gane ba, kun san shi mugu ne. To yanzu ban san me zan je na tarar da shi ba wanda ya shirya mini." Kaka ta ce, "To wai me kika yi wa Aslam din ne kike tsoron haɗuwa da shi?" Islam ta ce, ta yi dariya dai dariya ba kaɗan ba. Kaka ta ce, "Kin san halin nan nasa, ko ban yi masa komai ba," in ji Islam. "Mugunta ne da shi kaka, haka yake min mugunta." Kaka ta ce, "Kwantar da hankalinki, na ga in ya isa ya taɓa min ke, ya ce zai taɓa ki ya gani in zan ƙyale shi." Dariya Islam ta yi ta ce, "Yauwa kakata, shi yasa nake daɗa son ki." Shi kuwa nasa ɓangaren sa tiket ɗinsa na yamma ne da Aslam ya samu, ƙarfe 4 ne zai tashi, lokacin kuma kusan ƙarfe 2:30. Yana dawowa daga airport, direct kasuwa ya tafi. A can yayi wa Daddy da Abba sallama, su ma musu fatan alkhairi suka mishi da fatan samun nasara akan taimakon gaggawa da za su kai Somaliya don kwantar da tarzoma. Amir ma a can ya same shi saboda yana kasuwanci, sannan ya wuce gida size ɗin Momi ya je, ita ma ya mata sallama, ita ma ta yi masa fatan alkhairi da kuma addu'a, sannan ya fita ya tafi wurin Anti Amarya, ita ma dai ya faɗa mata cikin jinjinawa da kuma ƙarfafa masa gwiwa. Ta ce, "Yauwa my son, kaga wannan ne farkon aikin da zaka fara yi, kuma ka tuna insha Allahu za ku je lafiya ku dawo lafiya, kuma za ku yi nasara da yardar Allah. Ai ina alfahari da kai my son." Murmushi yayi kawai ya ɗora kansa cinyar ta yace, "Na gode antina." Ta shafa kanshi ta ce, "Lallai ni dai ina so ka zama mai tsanani akan addininka, ka riƙe addininka, sannan kuma duk wurin da tsanani kar wani abu da zai nisanta ka da neman Ka nisanci addininka, ka kuma kusanci duk abin da zai sa ka gyara lahiranka. Tashi ya yi rungumi antin nan nasa ya ce, "Insha Allahu, shi yasa nake alfahari da ku a matsayin iyayena. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ya baku tsawon rai mai amfani." Murmushi anti amarya ta ce, "Amin." Huhuhu, tashi yayi kawai ya ce, "Anti, bari na je kawai na yi wanka, kin san ƙarfe 3:30 zan fita a gidan nan." Ta ce to. Ya fita ya shige side ɗinsu da sauri, ya cire kayan shi, ya faɗa bathroom ɗinsu. A minti 15 ya fito shaf shaf, ya gama shafa komai, ya taje sumar ya mulke ta da mai man gashi. Tuni ya ɗauki kyalle ya daɗa gyara kasumbarsa da kumbansa da komai, ya kwantar da sajensa, ya fesa body spray, kana ya ɗauko wata irin black ɗin riga da ta matse shi mai gajeren hannu ya saka. An yi rubutu a gaban rigar da farin fenti, white rosa pencil. Ya saka wani irin wani wando fari da agogo mai kyau ya ɗaura a hannunsa, fari ne. Turarensa ya fesa jikin shi da shi haɗe da komai nasa, ya ɗauki wani fitinannen ƙamshi yana ratayo da jakar shi a kafaɗa ya fito, yana tafiya irin ta zaratan maza, yana wani ba da faɗi. Ya fita side ɗin nan nasu, sai side ɗin anti amarya ya koma cike da dambun nama ta masa parking ɗinsa. Ya mata godiya ya ce, "Thanks, my lovely aunty." Sannan suka fito gaba ɗaya suka shiga side ɗin mommy. Lokacin da ya fito ya yi daidai da shigowarsu Isiya direba. Wani kulululu cikin Islam ya ba da da wani irin sauti yana ƙarisowa da sauri. Aslam ya ƙarisa ya tsaya a gaban motar. Kaka ta fito, su Amira suka fito, amma Islam ta kasa fitowa. Rungume kaka ya ce, "My grand nanny, yau zan koma saboda an kira ni za mu tafi Somaliya. Da Allah ki yi min addu'a don kwantar da wata tarzoma." Kaka ta ce, "To, Allah ya tsare, ya kiyaye ka, ya kuma baka sa'a mai gidana." Sai ta fara kuka kuma. Da sauri Aslam ya rungumo ta ya ce, "Haba kaka, ai sai kika sace mini gwiwa, ki bar wannan zancen tasa." Ta goge kwalar fuska da riga ta ce, "Insha Allahu za ka yi nasara." Kawai su anti amarya ma suka fara kuka. Da ƙyar ya lallashe su suka yi shiru, amma fa banda Islam da take ta raba idanu a mota. Islam a ranta ta ce, "Gashi nan dai mutum da kyau 100%, amma sai cin zali da mugunta ya iya." Ta ƙara shi maganarta da murguɗa baki. Ni kuwa na ce, "Taɓi, to ya ga harara a duhu? Bai ma san kina yi ba, Islam." Anti amarya ce ta ce, "Ke Islam, ba za ki fito ku yi sallama ba ne?" Fitowa ta yi a motar tana zumbura baki tana gunguni. Ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ya bada sa'a." Wani daɗi ya ji a ran shi, ya sakar mata wani sanyayyen murmushi ya ce, "Amin." Islam mutuwar tsaye ta yi, ta ce a ranta, "Kan ubanta, dama yaya Aslam ya iya murmushi ne? Lallai yaya Aslam kyakkyawa ne, ka ji murmushi haka." Mota ta ji ita ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Lallai kam abin sai a hankali.
Allah sarki, abin gwanin ban tausayi. Daga littafin Goyon Kaka fa kenan. Firgita ta ta dawo daga tunanin ta ce, "Kai, dama haka yaya yake da kyau?" Ni kuwa ce, "Tabɗi, to sai dai ke kaɗai kika sani." Dim beautiful point ɗinta ta taɓa ta ce, "Ashe har da irin abubuwan abuna ma yake da shi." Sai kuma ta yi wani irin wani farfar da ido ta ce, "To yaya ma zan san kyawunsa? Mutum kullum fiskansa a turbune tamkar wadda aka yi masa alkawari da tashin alkiyama." Kallon gabas da yamma ta yi, ta ga ita kaɗai ce a waje. Da sauri kawai ta arci na kare ta yi cikin gida, sai faɗin kaka. Tana shiga ta cire kaya ta ture akan cinyar kaka. Kaka ta ce, "Wash, za ki ɓalla ni fa." Zumbura baki Islam ta yi ta ce, "Kin ji kakan nan ba. To duduwa nawa, duka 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 nawa nake kaka?" Anti amarya ce ta ce, "A'a, ina laifin ma ki ce yanzu aka haife ki." Dariya Islam ta yi ta ce, "Allah anti amarya, ina jin da za mu je a nuna ni da jaririn da aka haifa yau, to kila zai fi ni nauyi." Ta ƙarashe maganar da washe baki. Anti amarya ta ce, "Tabɗi, ashe ma ƙasa kike, ƙasa ƙasa kike yi kenan." Momi ta ce, "Da Allah rabu da anti, yar gatan kaka, waye ma ya isa ya shiga tsakaninki da kaka?" Islam ta yi farfari da ido ta ce, "Wallahi kuwa wanda ya shiga ma zai ji kunya."
Anti Amarya kawai ta kai mata duka ta goce. Kaka ta ce, "Ke ai kuwa za mu ɓata Fatima." Anti Amarya ta ce, "To haba kaka, Islam ce kullum sangarta ta kike yi gaba ba kaɗan ba." Kaka take gaba fa take yi kullum, bata san ta girma ba. Kausar ta tashi ta ce, "Ni bari na je ma na je gida." Islam ta ce, "Kai, mu je ma na raka ki." Amira ta ce, "Ni wanka zan shiga, sai kin dawo." Suka fice. Suna zuwa daidai gate ɗin su, Kausar ta ce, "To iya nan zan tsaya, ba zan shiga ba, ki gaida min mami." Kan Kausar ta yi kamin ta yi magana, Islam ta juya ta arce da gudu. Ce, "To fa lallai kam a yi mutum baya gajiya da gudu sai ka ce wani ɗan barewa." Aslam kuwa a ɗaya ɓangaren sa yana zuwa ya samu har an fara kiran fasinja. Ana zuwa ya yi sa'a an yi screening ɗin shi, ya wuce ya hau flight. Ƙarfe 4 daidai suka ɗaga sai Port Harcourt. Yana sauka a jirgi ko ya fita, Safwan ya gani ya zo ɗaukan shi, ya shiga mota. Tun a hanya Safwan ya fara mishi mita tamkar zai ari baki akan tun yaushe aka yi kiran shi a waya, amma gashi nan yaƙi har yanzu saura kwana 2 su yi tafiya zuwa Somaliya. Banza Aslam ya yi da shi, ya kwantar da hankalin shi, ya kwantar da kanshi akan sit ɗin mota, limshe idanunsa kawai ya tuno ƙaramin bakin Islam yake yi lokacin da take masa addu'a. Wani sanyi yake ji a cikin ran shi, bai san lokacin da ya saka wani irin murmushi ba. Safwan kuwa jin yana taɓaɓatu ba a amsa mishi ba ne ya kula da shi, ya juyar da kanshi ya yi gurin da Aslam yake. Lokaci guda kuwa har suka ƙarisa gida. Ganin Aslam na murmushi ya ce, "Lallai ma gayan nan, wato kai kare na min ma, wato ni kake nake ta shirme na, ban ma baka ma san abin da nake cewa ba." Cinyar shi ya daidaita nutsuwa ya daka masa doka. Firgita Aslam ya dawo daga duniyar tunaninsa yana, "Islam, tashin hankali." Dariya Safwan ya tuntsire da shi ya ce, "Ai dama tun da na ga tunanin nan naka na san kayi nisa a tunanin your lovely Jerry ɗinka, wato shine kake tunani kake yi. Da alama wannan karan ma ta yi abin da ta saba, dan daga ganin kan nan naji yanayin nan naka." Ya kamo hannun Safwan ya ce hannunsa. Aslam ya ce, "Dan Allah malam ka sake ni, ba zan faɗa maka ba sai na ji matsa." Ya buɗe bolin mota, gambu ya buɗe ya fice. Wannan kenan. Daga littafin Goyon Kaka har yanzu kuke sauraron wannan labari, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa ta rubuto muku shi, ni kuwa na kuma nishaɗantar da ku da son farin cikin ku na karanto muku shi. Wannan kenan. Nan shine ƙarshen littafin Goyon Kaka na biyu. Zan huta a nan saboda yanayi da na tsinci kaina. Zan huta a nan, sai kuma a littafi na uku za ku ji yadda za ta kaya. Mun dai kwana sun iso gida. To, ba su fito a mota ba, za a yi tafiyan ko ba za a yi ba? Kuma dai kun gani Aslam ya fara tunanin Islam. To me kuke tunanin zai faru? Ku dai mu haɗu Goyon Kaka littafi na uku.